Mutane kashi-kashi, mutane matsayi-matsayi ne. Mafi alkhairinku a musulunci su a jahiliya su ne suka zama mafi alkhairinku a musulunci. Ma'ana da suka zama masu ilimi su ne mafi alkhairi a cikin al'umma. Yana magana ilimi, ba fa magana kawai ilimin addini kaɗai ake magana ba jama'a. Girma malami har da na boko, har na boko. In ka mutunta shi zaka samu albarka a karatunka, in ka wulaƙanta shi zaka kaskanci. To yau mun waye gari malaman boko duk ba su da kima a Najeriya, ba su da kima. Saboda yaro ne zai zo a mota mai tsada, malaminsa kuma ya tura motarsa ma asama take yi, sai an dinga tura sannan ta tashi. Kokari yake in ya zo ya samu gangara ta wajen inda in ya tashi kawai giya zai soka mata ta tashi, domin ya ce ɗalibai ku turo, wani zai ki turawa. Malami yana buƙatar girmamawa saboda sacrifice yake a rayuwarsa. Yana buƙatar shi ma fa ya je ya nemi kuɗi ya more, amma duk ya bari ya zo ya tsaya ana ba shi 130,000. A 130 ɗin nan fa za ka yi mamakin halin da malamai ke ciki. Aka zo aka jera wata 8 aka bar suka zama 'yan maula maroƙa a cikin al'umma. Wallahi malamai sun wulaƙanta a ƙasar nan, sun wulaƙanta. Wani tantirin jahilin ya zo ya samu wani waje yana aiki da takaddunsa ma marasa kyau, amma na ba shi 800,000, miliyan 1 kaza kaza a wata. Wancan da ya koyar da shi kuma yana shan wahala. Bai tara kuɗin ma da zai iya zuwa ya gina gida ba. Yana gama aiki za a ce to evacuate, a tashi. An samu wani malami kuma daktan yana jira ya karɓi gidanka. Da su da 'yan sanda. Kaga mutum kullum yana wahala da bindiga a hannunsa tun ta yaƙin Biyafara yana wahala da mutane. Amma yana mutuwa wajen yaƙi za a ce to iyalinsa su fita. Albashinsa nawa ne? Ya gyara bai gyara ba? Ba ruwan kowa da shi. Ya samu gida bai samu ba? Ba ruwan kowa. Kuma malami ya zo ya yi ritaya. ‘Ya'yansa ba su gama university ba, bai gama aurar da ‘ya'yansa ba, bai gama sa su makaranta ba, duk ga sun sa ta wahala da tare da shi. Kuma ba da wani inda zai je samu kin kuɗi. In an zo ana so ma a tabbatar da yana nan ko baya nan a wajen fansho, sai a riƙe nan albashin wata 2. A ga zai zo ko ba zai zo ba, in bai zo ba ya mutu. Wayo ake ana karɓa. In kuma ya zo, to ran da aka ce ana fansho na malamai firamare ko malaman makarantar sakandare, yadda ka san ana tashi alƙiyamar masakai haka za gansu. Wani za ga ya zo da shan inna, wani an ɗauko shi a mashin, an zo ya karkace baki, ana yadda ka san miskini wanda yake zama a bakin hanya yana karɓar bara. Da malami ne mai daraja. To an zo an takure shi, an riƙe, tunani ya kashe shi, kawai ya waye gari an ce ya faɗa ban ɗaki. Akwai bambanci tsaka kowa ba ma sai malamin ba, duk ma'aikaci ma haka ya tashi yanzu a Najeriya. Wanda yake maka wulaƙancin da baka yi ne ogansa ba jiya, yanzu shine wai yake tantance ka. Kaga mutum da kamalarsa yana aiki shekara 4, amma in ya zo bayan shekara 4 an zo ana fansho, wallahi sai ka tambaya wai ina wani ci ga ya canza ne. Ka gan shi yana ta haka haka, yana ta shebrin, shi ne ko ba shi ba ne, duk ya karkace ya lalace. Inda yana sa riga mai aiki, sai ga ya koma yana sa irin alawayan nan kawai riga an full, me ake ce mata ne ne? A'a, wata wanda suna na joni tsoho ya ma rigar nan rana menene? Ko a'a ba shara ba. Ko menene ce mata bai? Uniform ɗin yan ritaya ko menene? Ayi riga babu aiki kawai farin yadi. Wani imani ne yanzu ya ce wallahi talauci ne ba imani ne. Kan kai tsammanin wai imani ya sa shi yanzu da zuhudi ya da yana sa riga ba aiki. A'a, garin ne ya karanta mai gaskiya yanzu. Garin ne ya karanta mai gaskiya. In kana karantarwa a Najeriya kai sunanka malami, in fact ma kusa duk wani ma'aikacin gwamnati, rufin asirinka uku ne gaba ɗayansa. Rufin asirinka gaba ɗaya uku ne in kana karɓar albashi. To nan asirinka kuma is uncountable. Wallahi rufin asirinka shine duk wata akwai wani abu zai shigo, ko ka fita ko baka fita ba, ko ana aiki ko ba aiki, duk wata akwai wani abu. Sannan sunan wannan abin albashi, albashi sunansa. Sannan na biyu, ka da garanti na cin bashi a unguwarku. Za ka je shago na mai provision, zai iya baka taliya, zai iya baka madara da indomi, duka zai baka wannan saboda ya san ƙarshen wata za ka biya. To a kowane rufin asiri a gwamnati za ka samu garantin cin bashin abinci.
Mai biredi duk kana karɓar na 350, na 700, duk za ka karɓa. An gama wata aka zo ka ƙirga kuɗi sababbi ka bashi. Sannan rufin asirinsa na uku, in kai ritaya za a raba kuɗinka kashi uku, ana ɗan baka wani abu yanzu kana ɗan malejin rayuwarka da su. Lokacin da ka tsufa ka girma, yanzu baka da iya, baka san komai ba sai wannan ofishin, kuma an raba ka da ita yanzu, automatically ka fita. Depression zai kama ka, tunani zai kama ka, lalacewar ƙwaƙwalwa da komai zai kama ka. Da baka da hawan jini, baka da hawan gishiri, baka da hawan siga, ruwanka ba su hau ba, duk yanzu za su hau wallahi saboda shegen tunani. Da duk malamai suna cikin wannan tsarin a Najeriya na bokon maki su da ake ganin suna zanzaro, su sa turare, su hau mota, su murza sitiyari saboda ana ba su albashi. Wancan rufin asirin guda uku, bari ku ji counterpart ɗinsu. Duk wata akwai abin da kake samu, to an takaita maka arzikinka. Mu da ba mu aikin gwamnati sai mu je mu yi noma, mu yi consultancy, a wata mu samu miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5, mu zo muna kallon ka kana aikin gwamnati muna cin kuɗin mu. Ka zage mu, mu ma mu rama, saboda ba sadaka muka je aka ba mu ba, wahala muka sha. Kai ko gaba ɗaya albashinka, ai wani minista nan ya kamata ya bani aiki, ya bani aiki, aka karɓi takarduna lokacin ma da masters aka bani aiki. Nace nawa? Aka ce 100 da ko 30 ne ko da 60 ne ni a wata. Nace in baro garin mu yanzu nan garin tarayya a 160. Nace Allah tsare ni da wannan lalace, Allah ya raba mu da wannan lalace. Ya ce malam fa mutumin ne yana ganin mutuncin ka ne ya karɓi takardunka. Sai ka ce mai nima ina ganin mutuncinsa, shi yasa nake zuwa, domin idan na karɓa ba zan iya aikin ba. Ina cikin karatu za a je a ce to an fito da sabon littafi 100,000 kaza, 100,000 kaza, waye zai ban wannan kuɗi? Zan je da'awa garin da zan je ba za su iya tura min kuɗin mai ba, zan buga mota in tafi, waye zai bani wannan? Yace dan me zan je in wannan abu? Kai da kai gani akwai mutunci ne, ce akwai mutane da suke nema ko ba su. Ba ni ɗaya ba ne ɗan Najeriya. Amma idan yana so ya taimake ne, zo mu yi magana, sai ya bani kwangila 2 billion, 3 billion, sai in ce mai thank you sir. Amma duk babu wani ina ruwa da kai, kai har ga kai tawa. A to ka gan kana aikin gwamnati, arzikinka a taƙaice yake. Kana grade na kaza, an sa albashinka, ana ganin ka da motar tafi ƙarfin albashinka, sunan ka barawo. Ko shakka babu baka da sunan da ya wuce wannan. Ana ganin ka da abin da ya fi ƙarfin salarinka, sunan ka barawo. Sannan na biyu, kowa ya san cewa kai maciyin bashi, ka je ka ci bashi, yaron da yake kallon ka babba, in ka zo baka bashi ba zai dinga cewa ranka ɗaya ba a biya wancan kuɗin ba. Dole ka canza layi. Wala duk malaman jami'a canza sai da suka koma duk lungunan unguwar sun san su, ba su da kuɗin mai, a ƙafa suka dinga yawo saboda an wulaƙanta su. Sannan na uku, wancan abin da ake ɗan baka bayan kayi ritaya, fansho, a daidai lokacin da kake buƙata a lullunka maka shi, a lullunka ma saboda iyayenka tasowa suke yi. Daidai lokacin kuma aka ce an rage maka albashi, an rage, an rage, an rage. To lokacin zaga da baka zuwa layin yan diabetes, yanzu wallahi sai ka fara zuwa. Da yan layin hawan gishiri baka zuwa, yanzu sai ka je wallahi. Yan hawan siga duk baka zuwa, duk sai ka je yanzu. Me sunan ciwon jinin nan ma, tashin jini da ake cewa hypertension, da duk baka zuwa, cardiatis wai duk sai ka je. Duk wata asibiti sai ka je ka buɗe file, saboda yanzu tunani kaɗai ya ishe ka, tunani kaɗai ya ishe ka wallahi. To haka malaman masu ma suke a Najeriya, na bokon ma balle ma na addini. Wanda shi ne addini ma kalla ke kawai ba ƙauye ne, dan ƙauye ne, sakare ne, bai san duniya ba. An zo ana magana ce malaka kamar mu da muka san duniya, ya kamata mu zo muna gaya muku abin da ake ciki. Ka ji mutumin da ya san can sama, zaka gaya mai labarin ƙasa ne. Wani malami aka zo aka samu yana karantar ɗalibai, ana ta mu'arrab mabniyun lil majhul mabniyun lil ma'lum, ana ta karatu, sai wani zai ce malam kuna ta ɓata maka kanku lokaci ana mutane sun yi duniyar sama, ko kuna nan kuna ta karatu a nan ƙasa. Sai ce gaskiya ne, wasu sun karanci astronomy, wasu sun karanci kaza. Ya ce mu muna nan muna karanta ƙasa ne saboda ya haɗa mu da mai saman gaba ɗaya. Ya wuce wulakanci wannan? Allah ya sauke. Mai ilimi ya ku bayan Allah yana buƙatar girmamawa da mutuntawa. Bari mu ta sauri saboda kada mu ta cin lokacin. Malamai taɓa su da cin mutuncin su masifa ce a bayan ƙasa. Inda kuma mutane sun san bala'in da ke cikin taɓa malami, da sun yi nesa da wani abu, saboda yana kawo musu fushin Allah subhanahu wataala.
Kuma ba wanda zai samu wannan darajar in ba malami ba. Shi yasa Ibrahim ibn Adham yake cewa law alima al-muluk ma nahnu fihi min ladhidh al-aish lajaladuna alaihi bisuyuf. Yace da masu kuɗi da sarakuna sun san ni'imar da muke cikin ta da kwanciyar hankali da wadatar da Allah ya bamu, yace wallahi da sun dinga zane mu saboda bakin cikin da suke ganin mu muna wadata, su kuma suna cikin wahala. Ka koma ka ga malaman zaure gaba ɗaya. Da fa wani in ya zo ya karatun, wallahi sai dai an gama karatu a dan bashi ₦20, ₦10 ya tattara, in ya gama sai ya bada kuɗin aje a sai fura a sha a gidansa, ko kuma a je a so tuwo a kasuwa a kawo a ci. Wani malamin kuma sai dai je ciyawa ko je noma, amma ba ruwan kowa da shi. Kai ko yanzu ka zo lecturer, mutum nawa ne suke tsakanin da Allah yanzu suna aiki suna samun salari, amma malaman ku da suke jami'a suka dinga zama cikin wata 8 suna shan wahala. Wani malami ka tuna bari kai mai buhun shinkafa? Wani malami ne? Galibin malaman na gidan haya suke. Wani malami ka tunanin cewa fa a cikin wata 8 ɗin fa haya shi ta ƙare, ko bai da kuɗin da zai biya, kuma ɗan haya ba zai ɗaga mai ƙafa ba? Wani malami kai tunanin cewa iyalinsa na zuwa asibiti, dole je ya kai su asibiti? Wani malami kai tunanin cewa matar shi ba ta haihu, shi ma yana da rai, yana da sha'awa, ba rago ba kaza? Suka yi azumi, suka yi layya a cikin wannan talauci. Malaman boko ma kenan, ka bar magana ma malaman addini da dama an ce wasu ba san me suke ba. Shi yasa Sunusi Lamido ya taɓa faɗin wata magana wadda ta burge ni sosai, bai taɓa maganar da na ji daɗin ta ba irin wannan ba. Ya ce Turawa da suke zuwa suna mana shirme a ƙasar mu, wawaye daga cikin mu suke ɗaukar irin wancan karatun, sai su zo su ce maka ai akwai literate, akwai illiterate. Waye illiterate? Shine wanda baya da ilimin boko. Ita shi kuma wancan ilimin Arabiya uwa ka ce ta koyar da shi. Shi wancan ba mai ilimi bane? Ai ko da Bature ya zo ƙasar nan bai same mu jahilai ba, da karatun mu ya gamu, da wayewar mu su gamu. Shi yasa ba su muna cin kacar da kaga aka yi mu wancan in kuɗin ba, saboda su dabbobi aka same su, aka koya masu tufafi irin na Turawa, aka koya musu magana irin na Turawa. Mu kuma ba ɗin nan kowa na jin Turanci, amma da hularka da kaftanin ka lafiya lau, kai baka yadda ka zama da iska saboda kana orientation na Musulunci. Akwai girmamawa ga malamai tun a wannan lokacin, akwai girmamawa. Su ko da aka same su dabbobi ne, ba san ciwon kansu ba, komai sai da aka yi colonial, aka yi masu colonial a kansa, da tunaninsu da iliminsu da rayuwarsu da suturarsu da al'adarsu, komai canzawa aka yi. To amma mu muna da sauƙi akan wannan musibar. Da haka mai ilimi yana buƙatar girmamawa da mutuntawa a cikin al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ta'ala ya ce a hadisul qudsi: "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Duk wanda ya taba waliyin Allah, to lalle haƙiƙa yayi fito na fito a shelanta mai fada, in ji Allah subhanahu wataala. Sai ce man ada, wanda yayi fito na fito da waliyina. To waye waliyin da ya kai malami? Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Ibn Hajar yake cewa abin da ake nufi da alwali anan shine wanda ya tabbata kan da'a ga Allah subhanahu wataala. Malamai kuma su ne kan gaba akan wannan sashi ɗin. In mutum Allah ta'ala ya bashi ilimi, to Allah ya bashi rabo ne, kamar yadda muka faɗa cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa rafa'ana laka zikrak. Wanda ke kuma jahili ne shine rabo akan inna shani aka huwal abtar. Dan haka malamai na cewa man ahana ulama, duk wanda ya tozarta malamai ko wulaƙanta su, faqad arada nafsahu liwa'idin nabi sallallahu alaihi wasallam. To lalle hakika ya bijiro da kansa ne zuwa ga mummunan makoma da kuma narko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai same shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa laysa minna man lam yujalli kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqa, kamar yadda Imam Muhammad ya kawo hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya daga cikin mu wanda baya mutunta babba a cikin mu, kuma baya cikin mu wanda baya tausaya ma ƙaramin mu, kuma baya cikin mu wanda baya ba malami haƙƙinsa.